نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan ainihin sahiya ta yau mai albarka, wato sahiyar Talata, 13 ga watan Ramadan mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 na shekara ta 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT, Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa. Muna cikin Suratun Nisa. Mun gama tattaunawa akan ainihin aya ta 29 zuwa ta 20 da 29 zuwa ta 20 da zuwa ta 30. Yau muna cikin ainihin aya ta gaba wadda mun riga mun fara ta, ita ce aya ta 31. Bari in sake maimaita muna kaba'irori guda 70 domin waɗanda ba su jiya ba jiya su ji a yau, saboda da yawa lokacin da ake faɗan magana sai ga cewa hankalin mutane baya a wajen, to kuma yawan faɗa abu na sa a haddace shi. Yan uwa, akwai wasu kaba'irori manya-manya waɗanda ainihin Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan cewa lalle ne a nisance su a cikin wannan aya ta 31. Allah subhanahu wata'ala ke cewa in tajtanibu kaba'ira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan ko madkhalan, za mu shigar da ku wata mashiga shine aljanna, Karima mai girma. Muka karanta hadisai da isnadin su a cikin Sahihul Bukhari da wasu littattafai irin su tafsirin al-Imam al-Baghawi, wanda mun tsatsallaka darasin da ke cikin wannan aya, mun tsaya akan darasan ko darasin kaba'irori, wanda wannan darasi na kaba'irori da za mu tsaya a kansa mu gama tafsirin watan Ramadan a cikin shi kwana 30, a fahimci wa'innan kaba'irorin kuma a yi alƙawalin za a nisance su, kuma a tuba da gare su, kuma a nisance su, to tafsiri ya yi nasara. Domin duk wani bala'i a duniya da ɗan adam yake fama da shi, yana fama da shi a sakamakon wa'innan kaba'irorin ne. Wa'innan kaba'irori da za a same mu a cikinmu ɗin nan, a samu Allah ya taimaki wani cikinmu ya daure ya nisance su, to shi an huta da sharrinsa. Shi ta ɓangarensa ba za a samu matsala ba a garin Dutsen Alhaji. To a sai a samu kuma wata mace ita ma ta nisanci wa'innan kaba'irorin guda 70, ita ma an huta da sharrinta, ba za a samu matsala ta ɓangarenta ba a Dutsen Alhaji. Sai a ƙara samun wata, a ta samun ɗaiɗaiku suna ta nisanta wannan kaba'irori 70, har a samu rabin mutanen garin Dutse sun nisanci wa'innan kaba'irorin guda 70, wannan zunubai guda 70. To billahi la ilaha illa huwa, yan uwa, sai an waye gari garin Dutse zai fi daɗin zama a duk faɗin tarayyar Najeriya. Ballatana Allah ya taimake mu a samu 2 over 3 na mazauna garin Dutse sun nisanci wa'innan kaba'irori guda 70. To za a waye gari garin Dutse idan ma ka shigo shi kana jin zuha, za ka daina jin wannan zuhar. Da za a waye gari idan ka shigo garin Dutse 2 over 3 a ce an nisanci wa'innan kaba'irorin, idan ka shigo garin Dutse da kwalkwata za ta mutu, kuɗin cizo za a nema a rasa, yan kwatano masu fitinan nan za a nema a rasa, tsaka insha Allah ta'ala sai ta rabu, tunda duk sharruka ne ai. Saboda mi? Saboda an nisanci mi? Alkaba'iru. Ƙur'ani da suna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar da cewa nisantar miyagun ayyuka na jawo rahama Allah, auka ma miyagun ayyuka na jawo fushin Allah ga al'umma. Shi yasa da za a samu kashi 2 cikin 3 na mutanen Dutsen Alhaji su nisanci wannan kaba'irori guda 70, saura kashi 1 da za su ragewa, hukumomin Dutsen Alhaji, mai girma hakimin Dutsen Alhaji ya samu ɗaurin gindi daga hukumomi a hana sauran kashi 1 cikin 3 aikata wannan kaba'irorin da ƙarfi, a hana, a hana. To da garin Dutsen Alhaji ina ganin har sararin samaniya har wajen al'arshin Allah sai ya zama sananne, wallahi sai ya zama sananne a duk duniya. Sai an waye gari Dutsen Alhaji ta zama daban a duk duniya, a ce an nisanci wa'annan kaba'irori. To balkana a ce arewacinmu na Najeriya inda musulunci ne, arewacin Najeriya gaba ɗaya musulun musulun ne, a ce sun nisanci kaba'irorin nan, an samu mutane cikin uku an samu biyu sun nisanci kaba'irori da kansu, kashi na uku ne zai ci shi ba zai nisanta ba, hukumomi da gwamnati za su tsaya su hana shi aikata miyagun kaba'irorin nan guda 70. Haba jama'a, ai sai dai gwamnatocinmu na arewa su yi katanga, Su gina katanga tsakaninmu da Nijar, tsakaninmu da Kamaru, tsakaninmu da Chadi, tsakaninmu da sauran, sai dai mu yi katanga mu hana kowa shigowa, saboda duk duniya gaba ɗaya sai sun nemi su komo arewacin Najeriya da zama, saboda jin daɗi, saboda kwanciyar hankali, saboda iska mai daɗi da waiza, saboda isassan lahiya da za mu samu a arewacin Najeriya. Balatana a ce to Najeriya gaba ɗaya an samu al'umman musulmi sun nisanci kaba'irorin nan guda 70 a daidai faɗin Najeriya, a daidai kwakwafin iyakokin Najeriya. Duk wanda yake ɗan Najeriya musulmi ne, to kashi mutane uku cikin mutane biyu cikin uku sun nisanci wa'innan kaba'irorin guda 70 da kansu. Allah tabaraka ta'ala ya yahe masu sauran 'yan wa'incan da suke yi wanda ba su ba. Hukumomi su tsaya su hana kashin ɗaya aikata kaba'irorin nan a Najeriya. To biza Najeriya, biza a shigo Najeriya za ta zama wani abu. Idan an ba mutum biza shigo Najeriya, sai ya faɗi ya yi sujuda ga Allah cewa gashi nan an ba shi biza zai je Najeriya. Kuma duk wani ɗan Najeriya da yake ƙasashen waje gab sai sun dawo da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, don babu inda zai yi daɗin Najeriya a duk duniya gaba ɗaya. A duk duniya babu inda zai yi daɗin Najeriya idan aka nisanci wa'innan kaba'irori guda 70. Kuma ba wai a ce duk 'yan Najeriya sun nisanci kaba'irorin guda 70, a'a, a samu dai 2 over 3 sun nisanci kaba'irorin da kansu. 1 over 3 shine hukumomi da malamai a ta wa'azi a samu a hana sauran al'umma aikata wa'innan kaba'irorin. To za a waye gari sai an ce Najeriya ta koma aljanna, sai an ce Najeriya ta koma aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko nisanta waɗannan kaba'irori guda 70. Bari sake mai ta baku kaba'irorin guda 70, inda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku, za mu kankare muku miyagun ayyukanku, sauran ƙananan zunubai mu kankare muku, sannan wa nudkhilkum madkhalan karima, daga ƙarshe mu shigar da ku aljanna. Duk daɗin duniya gaba ɗaya da kwanciyar hankali ya ƙare akan nisanta waɗannan kaba'irori guda shida, abin guda 70. To ga ta nan, na ɗaya, ashirku billahi, shirka ga Allah, mu nisance ta. Na biyu, qatlun nafsi, kisa, kisan rai, mu nisance shi, kashe mutane. Na uku, sihiri, mu nisance shi. Na biyar, tarkus sala, barin sallah, mu nisance shi. Na huɗu kenan. Na biyar, hana zakka, man'u zakati, hana zakka, mu nisance shi. Na shidda, karya azumi a cikin Ramadana da gangan babu dalili, mu nisance shi. Na bakwai, tarkul hajji ma'al qudrati alaihi, barin aikin haji kuma ana da ikon zuwa din, mu nisance shi. Na takwas, uququl walidaini, saba ma iyaye, mu nisance shi. Na tara, hajarul aqaribi, ƙaurace ma 'yan uwa, mu nisance shi. Na goma, azzina, zina, mu nisance ta. Na 11, alliwa, liwaɗi da maɗigo, wanda yau 'yan matan TikTok da 'yan mazan TikTok mafi yawansu 'yan liwaɗi ne, 'yan maɗigo ne. To duk a tuba a nisance shi. Akalun riba, cin riba, Wata shahi banki ko ta kasuwanci na yau da kullum. Na 11, na 12 kenan, mu nisance shi. Na 13, akalu mali yatimi, cin dukiyar marayu, mu nisance shi. Na 14, alkazibu ala Allahi wa rasulihi, yi wa Allah ƙarya da manzansa. Don idan aka ce za a wa Allah ƙarya da manzansa, shine a faɗi wani abu a ce addini ne kuma Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, a ce Allah ya ce, annabi ya ce, amma Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, kuma a dangana shi a addinance, shi ma shi ake kira yi wa Allah ƙarya da annabi Muhammadu. Mu nisance shi. Na 15, alfiraru min zahafi, gudu a wajen yaƙi, mu nisance shi. Na 16, gishul imamin ra'iyya wa zulmihi lahu, magudin mulki da zaluntar shugabanni ga talakawa, mu nisance shi. Na 17, alkibiru wal fakharu wal khuyala'u wal ujubu wat tihu, girman kai, alfahari, taƙama, jin kai, ɗaukar kai, mu nisance shi. Na 18, shahadatu zuri, shaida ƙarya, mu nisance ta. Na 19, shurbul khamri, shan giya da duk wani abun da yake daga ɗabi'arsa shine ya bugar da mutum, kayan maye gaba ɗaya, mu nisance shi. Na 20, alƙimaru, caca, mu nisance ta. Na 21, ƙazaful musanat, ƙazafi ga matan da ba su zina a ce suna zina, mu nisance shi. Na 22, algululu fil min ganima, gululi a cikin ganima, ma'ana dukiyar da kana da rabo a cikinta, kafin a raba sai mutum ya bi a hankali ya zare wani abu a ciki, idan kuma aka raba a sake raba shi ma a bashi nashi rabon, to wannan gululi ake kiransa, mu nisance shi. Na 23, asariƙa, sata ƙarama da babba, mu nisance ta. Na 24, ƙaɗawar ɗariƙi, fashi da makami, tare hanya a ƙwace abubuwa, mu nisance, har da kidnapping duk ya shiga a wannan ɓangare, mu nisance shi. Na 25, al-yaminul ghamus, rantsuwa ta ƙarya a kotu don a ƙwace wani haƙƙinsa, mu nisance shi. Na 26, az-zulmu, zalunci kowane iri, mu nisance shi. Na 27, almukas, a tare hanya a aza mutane kuɗi, kama abin da ake kudancin Najeriya. Idan mutum motar shi ta ainihin ya yi fakin a wani wuri, sai dai kawai ga ƙatta sun hito sun ce sai ya biya wannan fakin da ya yi. Kai ya kai kudancin Najeriya, hatta a wasu sasanni na ƙasashen Yarabawa, idan motar mutum ta yi haɗari ta shiga cikin, ta faɗa a wani wuri, haɗari ba ta shiga cikin gonar wani, to sai mutum ya biya, saboda yanzu motarsa ta zauna mashi wani wuri, sai mutum ya biya. To shi ma don mu nisance shi. Na 28, akal harami wa tanawuluhu ala ayyi wajhin kana, cin haram da neman haram akan kowane irin fuska haram take, mu nisance shi. Na 29, an yaqtul insanu nafsahu, an yaqtul insanu nafsahu, mutum ya kashe kansa, mu nisance shi. Na 30, alkazibu fi galibi aqwalihi, yawan ƙarya a cikin mafi yawan maganganun mutum, mu nisance shi. Na 31, alƙadir su, mugun alƙali, ma'ana alƙali mai shari'a ta ƙeta, shari'a ba ta Allah ba, shari'a da zalunci. Duk alƙalanmu gaba ɗaya mu gyara, a nisanci mugun alƙalanci. Na 20 da Na 31 kenan, 32, akhadhur rishwati al hukumi, karɓar rashawa a wajen aikin gwamnati, ba sai alƙalanci ba. Cin hanci da rashawa mu nisance shi, da ya zama yadda kike haka mutum normal, baki da komi, baki da kowa sai Allah. Ki je a buɗe fayil, ma'aikaci dinga bin fayil ɗinki, a biya miki da buƙatunki na gwamnati, kamar yadda za a wa sarki, shugaban ƙasa, mata shugaban ƙasa, shugaban sojoji da sauransu. Haka za a yi maki aiki a matsayin ki ta 'yan ƙasa, kamar za a wa kowa haka za a yi maki. Ba za a nemi ki kawo wani abu ba, ba za a lura da wani wanda idan an mashi shi wani abu zai fito ba, a yi mashi ki a ƙyale ki. To duk wannan a nisanci wannan miyagun ayyuka. Na 33, tashbihul mar'ati ar-rijal bir rijal, mace ta yi kamanceceniya da mazaje, ta sa sutura irin ta maza, ta yi abubuwa irin na maza, shi ma duk a nisanci wannan, don dukka ba'ira ne. Na 34, tashabbuhur rijali bin nisa, maza su yi kamanceceniya da mata. Farkon namiji ya kamanceceniya da mace, farko shine aske geme, shine abu na farko, kaba'ira ce, kaba'ira ce, ƙwarai kaba'ira ce. Domin mace Allah ya halice ta babu gemu. To idan mutum ya zo aski gemunsa, kakkalli haɓan matarsa, kakkalli haɓarsa, kaga duk ɗaya ne, similar, to shi wannan mutum ya shiga kaba'ira. Idan matarsa ta yarda da wannan yanayi nashi, to ta yarda da mijinta ya ci gaba da zama cikin kaba'ira. Na 35, addayus almustahsinu ala ahlihi. Dayus, mutumin da ainihin yake bai kishin mata, ya yarda matarsa ta yi hulɗa da wasu mazaje, hulɗa ta soyayya ta ƙud da ƙud, wadda bai san sirrinta ba, bai jin komi, don ya ga wani namiji ya miƙa wa matarsa hannu, bai jin komai. Shi ma wannan duk mu nisance shi. Na 36, almuhallil wal muhallalu lahu, wanda ya saki mace saki uku, yana son ta dawo mashi, ya haɗa kai da wani namiji ya ce je ya aure ta. Idan ya sadu da ita, ya sake ta ta yi idda don ya dawo ya sake aurenta. Shi ma wannan duk mu nisance shi. Shi ma ai da yus ne wannan, yana cikin da yusai marasa kishi. Na 37, adamu tanazzuhi min al-bawli, rashin tsarkin fitsari. Ya zama ko da yaushe mutum yana tsafta fitsari. Mu nisanci zaunawa da rashin tsafta fitsari. Na 38, riya, riya. Duk aikin za mu yi don Allah, duk aikin za mu yi don Allah. Duk wani aiki za ki na musulunci, to ki suranta cewa kina son ki roƙi Allah da shi, ki yi tawassuli da shi. Ke kusan aiki duk da kika yi ba don Allah ba, ba ki tawassuli da shi a wajen neman alfarma a wurin Allah. Ya ake tawassuli da ayyuka masu kyau? Misali, mutane ne guda uku, tafiya ta kama su a cikin daji, bacci ya kama su a cikin daji, suka ga babu in za su, dole su shiga wani kogon dutse su fake saboda namun daji da ke farauta. Idan dai suna cikin kogon dutsen to da sauƙi. Suka shiga cikin kogon dutse, Allah ya tashi jaraba su kuma ya muna wa'azi. Sai aka gangaro da wani irin makeken dutse mai nauyin ton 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 ba iyaka. Ya gangaro sai ya datse kogon dutse. Suka gama zaman su, asuba ta yi, ba su sama asuba ta yi ba saboda duhu. Suka lalaba, suka ji cewa lalle dutse ne ya danne su. Su su uku, ki kaddata kina ciki, ya za a yi ku fita?
Kuma ta yace cikin daji, ba wanda ya san kun shiga wannan dutsen. Abin da ya sa ɗan tsaya a nan don mai bayani akan sharrin riya a wajen aiki. Mutane suka yanke hukuncin cewa ba wani abu illa kawai kowa ya duba aikin da ya yi don Allah, ya yi tawassuli da wannan aikin da ya yi don Allah, ya roƙi Allah, Allah ya fitar da su daga wannan wurin. Daga cikinsu sai wani ya ce, to ni ina da iyaye, na yi biyayya gare su, dattijai sun girma sun girma, kuma na yi biyayya a gare su, saboda haka zan yi addu'a. Ya ce, Allah ka san ina da iyaye guda biyu tsofaffi, wata rana na je neman ciyawa ko na je wani abu daban in nemi ma dabbobi ciyawa, na makara, na dawo na isko sun yi bacci. Ga ɗabi'ata ba ni ciyar da dukiya, ban ciyar da iyali sai bayan sun ci sun ƙoshi. Na dawo na tatso madara da zan ba su sha cikin dare, da madara suke sha su kwana, madara yake ba su sha su ƙoshi. Na kawo madara na ba su, in ba su da isko sun yi bacci. Allah, na riƙe wannan madara a hannuna a tsaye, ‘ya'ya suna kuka, mata suna kuka, dabbobi suna kuka, a ba su abinci har asuba ta yi. Na riga na yi alƙawalin ba zan ba kowa komi ba sai bayan na ba su. Kun ji ɗa mai biyayya ga iyaye, ba ɗan da ainihin uwarshi take jayayya da kishiyar shi ba. Kun ji ɗa ɗiya, Allah ya hore mana irin waɗannan ɗiya masu albarka, ɗiyan da mun yi kowa a gare su in ba Allah ba da manzon Allah. Ya ce na yi tsaye aka kwana, yara na kuka, kowa na kuka, ko kallon su ban yi ba, saboda iyayena ba su tashi bacci ba, kuma ban iya tadda su bacci. Yana jin nauyi ya tashe su bacci, yana jin nauyi. Ya kwana da madara a hannunsa sai da asuba ta yi suka falka, sannan na ɗauki madarar na ba suka sha, sannan yara da mata da dabbobi suka ci abincin dare. Su ko karyawa ce suka yi, amma sauran duk abincin dare ne za su ci. Dan abincin dare na nan amma bai ciwuwa saboda bai riga ya ba iyayensa ba. Ya ce, Allah in ka san na yi wannan iyaye na wannan biyayya saboda neman yardarka. Kun ji ikhlasi nan ne ikhlasi ya shigo. In don Allah ne wannan abu, to Allah ka yaye mana dutsen nan mu fita. Ai ko dutse kawai sai ya motsa gir, sai suka ga haske, suka ga haske, amma ba su iya hita. Shi ma ɗaya sai ce, to ni ma ina da abin na yi don Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi kuma ɗayan ya ce, Allah ka sani ina da wata ɗiya baffa, ɗiya baffa wadda na hisanta da kowa a duniya, tana da ƙurciya, na yi juyin duniyan nan ta yadda in yi fasikanci da ta ƙi, ta ƙi yadda, kuma masu dukiya ne, ta ƙi yadda. Daga baya ta zo ta yi aure, talauci ya same su mai bala'i, ta kawo kanta da kanta, ta ce abin take nema da, abin da yake nema da, abin da kake nema da ka yi naƙi, yanzu na yadda, ina son kuɗi. Kuma sai ta nemi mijinta ta gaya mashi haka, dan ba ita ba maciyar amana ba ce. Sai ta gaya mijinta cewa to tunda babu abinci babu komai, ka bani dama in je wajen wane in ba da kaina in samu kuɗi. Ya ce ya yadda. Wannan irin namiji, Allah ya tsare mu da irin wannan maza, Allah ya tsare mu da irin wannan mazaje. Ga ka'ida idan gari ya buwaya, ai sai ka tashi ka bar garin ka koma wani gari. Allah ya tsare mu da irin wannan mazaje. Allah ya ce ka wannan bawa Allah ya ce, Allah ka san cewa na zo na bata kuɗi dinari kaza, kuɗi masu yawan gaske wanda sun wuce adadin zakka ta yanzu, sun wuce nisabi na zakka a yanzu, za su kai nisabin zakka kamar 5 ko wani abu makamancin wannan, za su ta sama kusan miliyan 6 ko miliyan 10.
Allah na zo na bata, ta yadda zan yi fasaji da ita, har na durƙusa ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe littafin da bai halatta a gare ka ba. Allah na ji tsoron Allah na yafe mata wannan kuɗin kuma na batta, ban taɓa ta ba. Allah in dai saboda neman yardarka na yi wannan, na daure na nisanci wannan saɓon Allah, to Allah ka yaye mana dutsen nan. Kawai su dutse sake ja, suka ƙara ganin haske amma ba su iya fita. Saura mutum ɗaya ya rage. Shi ma ya ce to ai ma ina da wani aiki da na yi don Allah, shine na ainihin na gayyaci 'yan ƙwadago su yi aiki, na ba kowa jan gashi, amma na zo na saba da wani ɗan ƙwadago ya yi fushi ya ban man kuɗinsa ya tafiya ta ya bani dukiyar shi. Na zo Allah na tsaya na yi ta tanadin dukiyar na tsawon shekaru, mutumin nan bai dawo ba. Na ta sarrafa dukiya, aka sayi kaji, aka sayi dukiyoyi, aka sayi abinci, aka yi noma, aka sayi shanu da raƙumma da bayi. Ya zama ainihin gidana fadama ce ta dukiya. Duk ta wannan bawan Allah, ranar ina na sai wannan bawan Allah ya zo, sai ce ka san ni? Ya ce eh, ko kai ne wa ne? A ƙarshe dai na gano ce shi ɗin ne mai kuɗin. Na ce kuɗina ne nake son ka bani da ka hana mani, da dai ka tafi ka bari ko ce eh, to na dawo a gare su. Sai ce to zo mu je. Ya ce kaga duk wannan dukiya da ka gani, kaga duk shanun nan, eh, kaga duk kaza ɗin nan, eh, kaga duk wannan abinci, kaga kaza, kaga kaza, kaga wa'annan masu hidima ga shanun, duk naka ne. Wannan mutum ya ce kada ka yi man izgilanci, kuɗin na bari nawa ne, nawa ne har za su iya tara wannan dukiya? Ya ce gaskiya ba izgilanci ba ne, wannan duk dukiyar ka ce. Ya ce Allah ka sani mutumin haka ya kwashe dukiyar nan bai ban man komi ba. Kuma Allah ya jarabe shi, shi wannan bawan Allah a lokacin kuma talaka ne, yana da buƙata. Amma haka mutumin ne ya kwashe dukiyar ne ya tafi da ita gaba ɗaya, da bayansa da abincinsa da komai ya kwashe su tafiya. Allah in ka san na yi wannan riƙon amana saboda neman yardaka, Allah ka yaye mana dutsen nan. Kawai sai dutse ya yaye gaba ɗaya, ƙofa ta buɗe sarai. Annabi ya ce suka wuri suna tafiyarsu. Wa'annan ayyuka guda uku kaga ayyuka ne wanda aka yi don Allah, babu riya a ciki. To sai ya zama duk abin da za mu yi, mu yi don Allah, mu daina riya. 2 over 3 na 'yan Najeriya mu daina riya. Kun ji muhimmancin aiki don Allah. Ya zama duk aikin da zan yi ko za ki yi, ya zama muna sa ran cewa za mu iya yin tawassuli da shi, mu ce Allah saboda aiki kaza da muka yi mai kyau, Allah ka biya mu da buƙata kala kaza. To Allah zai biya da wannan buƙatar. Nisantar riya. Yanzu kafin mu shigo karatun nan, dan uwa Sheikh Shu'aibu daga Darul Hadisi Salafiya Zaria ya kira ni, yana bani wannan shawara cewa mu dinga addu'a da ayyukan da'awa da ayyukan alkhairi da muke yi. Nace to idan muna yi don Allah ko dole sai mu ƙara ikhlasi, domin duk aikin da za ka yi kana son za ka roƙi Allah da wannan aikin, to dole ka kakkaɓe zuciyarka daga kowa sai Allah kawai. Ya zama abin da za ka yi, abin za ki ba ki buƙatar yabon kowa, ba ki buƙatar wani ya ji haushi ko ya ji daɗi, Allah kin nufa da aikinki. To idan 'yan Najeriya suka zama haka, kashi 1 cikin 3 suka zama haka, cikin 2 cikin 3 suka zama haka, wa'inda aka gano da alamar riya, gwamnati ta hana su riya, ai alhamdulillah. Duk da riya a cikin zuciya take. Abu na 39 shine at-ta'allum lid-dunya wa kitmanu ilmi, neman ilimi don duniya da kuma ɓoye ilimi, mu nisance shi. Yanzu duk wanda kan ne duk ilimin za ki nema don Allah za ki neme shi, ba don duniya ba. Kuma duk abin da ka sani ko ki sani na ilimi, to ko ana ha maza ha mata sai ke faɗe shi.
Na 40, alkhiyana, yaudara. Yaudara, ko da mutum ya kira ki da waya ne, ki buɗe hands free, amma da yake ji ke kaɗai, sai ki buɗe waya, ku uku da kuke nan kowa yana jin muryar abokiyar magana ki, ke yaudare ta. Dan da ta san akwai wani wanda yake jin muryar ki ba ke da ta saba da ke ba, da ta canza usulubi, da abin za ta gaya miki ba za ta gaya miki shi ba, saboda tana tsoron kada wata ta jiya. To ko da irin wannan zaluncin da yaudara ba za ki yi ba. 41, almannan, gori. Kada ki yi wani aiki kuma ki goranta wa mutum. Duk mu bari. Na 42, at-takzib bil qadari, ƙaryata ƙaddara, ƙaryata ƙaddara Allah, duk mu bari. 43, at-tasammu ala nasi, ainihin son a ji mutum dole sai an ji, sai an yarda da wane wane ne, shi ma nau'in riya ne ai, duk mu bari. Na 44, annamimanci, duk mu bari, haɗa wanda wani. Na 45, alla'an, yawan zagi, la'anta, duk mu nisanci la'anta da zage-zage ɗin nan gaba ɗaya. Na 46, algadar wa adamul wafa'i bil ahad, karya alƙawali da rashin saba alƙawali, duk mu bari. Na 47, tasdiqul kahini wal munajjami, gazgata boka da mai duba, duk mu bari, mu daina zuwa wajen bokaye. Bokaye zaune yana jiran mu ba kowa, mun ƙi zuwa. Sauran wanda suke zuwa gwamnati ta hana, hakimin Dutse ya hana, don haƙƙinsa ne ya hana. Hakiman Najeriya gaba da su hana, su ce ina ba bokanci, dan kabira ce, kaba'ira ce, ba ta boka guda, sanadiyar boka guda a Najeriya na iya sa Allah ya saukar da bala'i a Najeriya. Sanadiyar boka guda a Najeriya sai Allah ya saukar da bala'i a Najeriya. Duk mu bari. Na 48, nushuzul mar'ati ala zawjiha, mace ta bijire ma mijinta, ta sa'a mace, ta walakanta da shi, duk mu bari. Mata gaba su zama masu biyayya ga mazajensu, ko da sun yi mazajen ƙarfin jiki, ko sun yi mazajen ilimi, ko sun yi mazajen dukiya, ko sun yi mazajen asali, ta zama mai ladabi ga mijinta, mai bin umarnin shi. Na 49, at-taswir fi thiyabi wal hitan wal hajar wa ghairiha. Mu nisanci yin hoto a cikin tuwahi, ko a bango, ko a dutse, ko a takarda, ko a wani abu daban wanda za a yi yare hoto. To duk mu nisanci, duk mu tuba. Kenan duk gidajen buga hoto za a rufe fa, duk gidajen buga hoton nan gaba ɗaya za a rufe su, domin kaba'ira ce, duk kabirai ne. Za ki isko falon wata ga hotonta, ga hoton mijinta, auren farin, auren da aka yi, ga hotonta, ga hoton ɗan jariri an riƙe, an buga, an jingine. Haka ga hoton tsohuwa, ga hoton kaka, ga hoton waye, ga hoton waye. Duk wannan duk kabirai ne, duk kaba'ir ne, duk kaba'ir zunubi ne, duk laihuka ne. A sakamakon hoto guda sai Allah ya fushi da mutanen Dutsen Alhaji. Shin ba akwai magana ba jama'a? Na biyar, Allah tsamu wanda ya hawa gairiha, marin fuska da ihu a lokacin da mutum ya rasa wani nashi ko aka yi rasuwa haka, duk mu bari. Na 51, alistitala ala daifi wal mamluki wa zawja wa daba, nuna ƙarhi akan baƙo ko bawa ko mata ko dabba, duk wanda dai kake da sulɗa a kansa, kake da ƙarhi a kansa, to a daina wahal da shi, a daina takura mashi, a daina sa mashi abin da ba zai iya ba. Idan mutum na da bawa ko direba ko mai mashi wanki ko mai gadi, to kada, ko wani ma'aikaci a ƙarƙashinsa, to kada mutum ya takura wa ma'aikacinsa, mugun ya takurawa. Haka kada mutum ya takura matarsa, ya ɗora mata abin da ba za ta iya ba.
Kada mutum ya takura ma dabbar shi, yana da jaki ko kare ko wani abu, ya takura mashi abin da ba zai iya ba. To duk wannan sai mu bari mu nisanta. Shekara kamar ina ganin 5 ko 7 suka wuce, na dawo Ƙaura Namoda, na biyo kasuwar daji. Kasuwar daji wata babbar kasuwa ce da ake sai da shanu. Na zo bakin titi sai na ga aje tirela. Yanzu ke idan aka aje tirela aka buɗe wannan makarin nata na baya aka sauke shaka, idan saniya ta zo ko sa, kina tsammanin tirela za ta kama masaniya daidai ina? Da ke nake wadda kike ji a duk inda kike duniyan nan, da ke wadda kike ji a yanzu duk ɗaya na. Tirela, idan tirela ta yi tsaye, sa babban sa ya zo bayan tirela ɗin ya tsaya daidai inda ake shiga bayan an saukar da wannan makari na baya, kuna tsammanin tirela za ta tsaya mashi daidai ina? Za ta tsaya mashi daidai gwiwar shi? Daidai gabansa fa? Ina? Ake ke san dole tirela ta wuce gaban sa ai, ta yi sama da shi kenan ko? To na rantse muku da Allah yan uwa, muna cikin mota na ga ƙatti an huda hancin sa an sa mashi zari, ƙatti sun shiga suna ja, wasu ƙatti na baya da sanduna, wa'innan su ja, ke ga saboda ciwo ai zai tafi ko? Wa'innan su kuma su na baya su kuma suna ɗirka. To haka zai yi da bala'i, zai yi tsalle ya fada a cikin mota a durƙushe, saboda ƙara ya tsalle ya fada a motar a durƙushe ya fi mai sauƙi bisa ga azabar da ke ji ga hanci da kuma duka da yake sha a bayansa. Sai na gaya malami na wannan magana, in ba ya mace wa Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, in ba ya mace, sai na ce to malam, masiba za ta sauka a Zamfara a sakamakon motocin da ake abin shanun da ake ɗiba daga kasuwar daji zuwa ƙasashen kudu. Ina nan ranar sai na ji Sheikh Tijjani Guruntum a Bauchi yana kuka akan irin yadda za a ɗora saniya daga Bauchi ko daga Zamfara ko daga Borno a kai ta Lagos ko a kai ta Fatakwal ko ƙasashen Larabawa, ta yi kwana 3 a cikin mota tsaye. Ta yi kwana 3 a cikin mota tsaye. Jama'a, mu muka yi kiwon shanu, mu makiyayan shanu ne. Duk wanda ya kiwon shanu ya san shanu suna buƙatar hutawa yadda kisan ɗan adam na buƙatar hutawa. Bari in gaya muku shanu da suke. Allah ya sa wannan magana ta wata isa zuwa ga waɗanda suka dace, gwamnonin jihohin Arewa dai su ne suke da shanu. Idan mutum ya dawo kiwon shanu da daddare zuwa wajajen ƙarfe 6, shanu nan idan aka ɗaure su, mafi yawan su gaba ɗaya kwantawa za su yi male-male suna bacci. Idan sun gaji da kwanciya za su tashi tsaye kuma su miƙe. Kaga saniya ta miƙe tana yin miƙa, tana motsa jikinta. Idan ta gaji za su sake kwantawa, daga kwance za su yi kashi su yi fitsari saboda raganci, su kwanta cikin kashinsu saboda hutawa. Idan asuba ta yi aka saki shanun nan, za su ɗan zagaya su zagaya a dawo a taci nono. Ina muku irin kiwon da muka sani ba irin kiwon zamani ba, kuma suna muku bayani mu irin kiwon da muka sani can da ba shi ake yanzu ba, kiwon zamani. Idan aka dawo aka tatsi nono, idan suka maji suka yi kiwo suka yi kiwo suka ci abinci zuwa azahar, kai wani lokaci tun ƙarfe 11 na rana, in suka nemi wani wuri mai kyau wallahi za su kwanta su huta su yi bacci. Za su kwanta su yi bacci. Idan suka yi bacci aka dace aka sake yi kiwo zuwa la'asar, za su sake kwanta su yi bacci bayan sun sha ruwa su huta. Sannan idan aka tashi bayan la'asar zuwa magariba za su yi kiwo. Sannan idan aka ɗaure su zuwa ƙarfe 6 za su kwanta su yi bacci har sahiya ta waye. Haka shanu suke, suna da buƙatar hutawa ƙwarai. To amma sai a sa saniya tun daga kasuwar daji tana tsaye a cikin tirela, an huda hancinta, an ɗaure a kan kankan mota, Ba ta da ikon za ta durƙusawa, jikinta na ɓari, jikinta na ɓari, jikinta na ɓari. Cikin babban mota a kwana 2 ana ta yaɗa sana a kai ta Legas. A wajen sawa fitina, a wajen saukewa fitina. To musibar shanu, musibar da shanu suke fuskanta da awaki da jakai na safara daga kasuwanmu, manyan kasuwanmu, a ɗora su a cikin mota zuwa inda za a kai su, wannan musiba kaɗai wallahi ba za ta ba arewa zaman lahiya ba. Wannan amana kaɗai kaba'ira ce, kabira ce, don takurawa ce, a tasalluɗi ne, yana cikin kabira ta 51. Ya ku gwamnonin arewa, ku saurari kabira ta 51, alistitala ala da'ifi wal mamluki wal zauja wad dabba, nuna ƙarhi da rashin tausayawa ga yaren gida da mata da dabbobi. Na 52, azal jari, cutar da makwabci, duk mu bari. Na 53, azal musulmi, da cutar da musulmai, wa shatta mihin da zagin su, wa shatta muhun da zagin su, duk mu bari. Na 54, aziyatu ibadillahi, cutar da bayan Allah, duk mu bari. Na 55, isbalul izari, barin wando ko riga ko alkeba ta maza ta wuce idon sawu, wasu da sauran tuwa, wal libas, da dukkanin tuwahi, wa sarawil, da wanduna. Izar shine gyautan da ake daurawa, sabu kuma riga irin wanda za a sakawa, ko malum ko jallabiya ko alkebba. Libas duk wani tuhon da namiji zai daurawa. Sarawil duk wani wando da zai sa, in dai namiji ne to haramun ne ya wuce idon sawu. Kabira ce, dukkan musulmi gaba ɗaya wannan kayan su ya zama ba za su wuce idanun sawu ba, duk musulmi gaba ɗaya, duk mu bari. Na 56, lumsul hariri wa zahabi lirijali, ɗaura hariri ga maza da mata, abin ga maza da zinari ga maza, duk mu bari, mu tuba. Na 57, ibaqul abdi, bawa ya saba mai gidansa, duk mu tuba. Na 58, azabu li ghairi lahi, yanka ga wani Allah, duk mu tuba. Na 59, fi man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu, mutum ya laƙa makasa sunan uban wani alhali ba ubansa ba ne, duk mu bari. Na 60, aljidalu wal mira'u wal ladadu, jidali da gardandami da yau muƙabaloli a cikin addini da babu dalili, duk mu bari. Na 61, man ufadul ma'i, hana sauran ruwa, duk mu tuba mu bari. Na 61 da biyu kenan, na qasul kaili wa zira wal mizan, tauye ma'auni, duk mu bari. Na 63, al'amnu min makarillahi, mutum ya ji ya natsu, duk saban Allah da zai yi yana ganin babu komai ba abin zai faru, duk mutum mu bari. Na 64, aziyatu awliya illahi, cutar da waliyan Allah, duk mutum mu bari. Na 65, tarikul jama'a wa yusalli wahdahu bi ghairi uzri, mutum ya bar sallar jam'i